Babbar magana: Wani malamin TikTok ya ce da a zaɓi Peter Obi gwara Tinubu ya zarce ya yi shekara 8. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wani malamin TikTok inda ya fito a fusace yake ta maganganu bayan da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya, bayan da ya ƙara ɗunguma tare da magoya bayansa suka koma jam'iyyar NDC. To inda a halin yanzu fa shi wannan malami ya fito inda yake ƙalubalantar Peter Obi haɗe da madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda yake cewa gaskiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya amfani da lissafinsa. Sannan haka zalika fa ko da Peter Obi za a tsayar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, to wallahi gwara a zaɓi Bola Tinubu ya ci gaba da mulkinsa ya shekara 8 ya tafiyarsa. Domin kuwa muddin aka bari Peter Obi ya hau, to abin da ake yi a wannan mulki na Bola Tinubu kaɗan ne, cewar shi malamin. Masu sauraron mu, bari saka muku faifan bidiyon sai ku gane idonku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Na rantse da Allah da mu yi Peter Obi gwara mu yi Tinubu. Saboda Peter Obi wallahi akwai bakar adawa da ƙiyayya tsakanin shi da musulmai. Tinubu duk lallacewa ta yi, mun sa akwai ɗan ragowa ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yin kaji da Allah Kwankwaso hitakka cikin da'ira ta wannan jama'ar, tsakani da Allah mu ya nuna muna cewa wallahi ba kishin arewa. Ana so a ceto al'umma cikin bala'i da musibar da ake ciki. 10 minutes ka ce ka hita. Jagororin Najeriya, ku buɗe kunnuwan ku ku jiya. Wannan open letter ce, open letter ce gare ku. Shi fa talakan Najeriya bai fa damu da swatar da kuke yi ba, bai damu da jiragen da kuke saye ba, bai damu da gidajen da kuke ginawa ba. Abinda an damuwa ta yi, ku samu mai hanya mai sauƙi wanda zai rayu, ya sai shinkafa salun alun, ya sai man fetur salun alun, ya gina gida ne salun alun, ya yi aure salun alun, ba sai ya waɗannan rayukan ba cikin ma'ishatan donka. Idan kuka kawo ma 'yan Najeriya sauƙin rayuwa, ku je ku yi duk satar da za ku yi tsakaninku da ubangijin kuna. Ɗan Najeriya babu abin da ya rage mai in ba addu'a ba. Saboda shugabannin Najeriya wallahi ba mu da wanda muke da hope 100% in ya hoya muna abin ƙwarai, babu. Amma dai abin da nake cewa, Tinubu ya nuna ma manyan 'yan Najeriya, manyan 'yan arewa yadda ake mulki, saboda ya raya ina yanki ne, ko bai raya ba? Ya raya. Namu sun samu, sun samu. Me suka tsina na ba yankin mu jama'a? Komai. Kawai burguna ne, gafiyayyu ne kawai. To amma shi ɗan bai raba yana da yana ta raya yanki ne. To me ya illan na samu na raya yanki na? Babu. Ai da bayan mutum ya samu, yau ko wa'azi, mai wa'azi idan aka ce fara wa'azi gida, wa anzir ashirataka al-aqrabin. Don haka mi Allah ya Tinubu ya raya ɓangare ne, wallahi babu liki. Iyaka dai manyan arewa su ne sannoni sakarkaru, ba san ciwon kansu ba, sun ƙi ya raya yankin su, sun bari mulki ya surkuce ya koma ga mi wani yanki, ana musu yanda aka ga dama. Jama'a, yadda ake zubar da jinin al'umma a arewa, kudu ana yi? Ana yi? Ba yi. Babu, ba abin da ake yi, saboda su 'yan arewan ma ba su da haɗin kai. Wallahi 'yan arewa ba su da haɗin kai. Yanzu ba muna jin daɗi ba, shugabanninmu na arewa sun haɗe waje ɗaya, sai muka samu waɗansu 'yan baya sai suka ja baya mu na hukai ko sai suka ja daga suwa su Kwankwaso. Tsakani da Allah, Kwankwaso hitakka cikin da'ira ta wannan jama'ar, tsakani da Allah mu ya nuna muna cewa wallahi ba kishin arewa. Ana so a ceto al'umma cikin bala'i da musibar da ake ciki. 10 minutes ka ce ka hita, to in ka hita gidan uwa kai, gidan wa kai? Al'umma tana cikin bala'i, tana cikin wai zai haɗe da Peter Obi banza. Wa Peter Obi ga yan uwanka musulmai. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Na rantse da Allah da mu yi Peter Obi gwara mu yi Tinubu. Saboda Peter Obi wallahi akwai bakar adawa da ƙiyayya tsakanin shi da musulmai.
Tinubu duk lallacewa ta yi, mun sa akwai ɗan ragowa ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yadda Peter Obi zai muna kashin gilla, yadda zai muna yadda ya ga dama kashin mummuke, Tinubu ba zai muna haka ba. Ko don shi gwargwado ya ɗan san Allah. Amma shi wanga in kaga ya kallaci gabas, Peter Obi, wallahi ba don ya girmama Allah ba, hanya zai bi ya wuce. Ko ba haka ba? Yawwa, to amma fi sabilillahi a ce wai Kwankwaso, wallahi ka ba mu kunya. Kwankwaso, ka ba mu kunya. Tsakani da Allah ba ka kyauta ba. Ina mahitar da kake so ka nemo ma al'ummarka? Ina mahitar ta haka? Mu da muka son gabaki ɗaya manyan mu na arewa ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a ɗaga mutum sama a kai ƙasa. Ko ba haka ba? Sai bayan ya tsage. Amma ku shi ke yanzu wallahi kun shi sa Allah ya ce wala tanaza'u ko fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu, za ku rarraba. Me ke gadar da rarrabuwa? Jayayya. To idan kuma an kai jayayya an ka rabu, Allah ya ce wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku zai tafi. Jama'a, in kuna ku biyar, mutum biyu suka jaye, kuka dawo ku uku, ƙarfi bai ragu ba? Ya ragu. Wa tadhhabu rihukum, Allah ce wasbiru. Duk matsalar da a ciki, duk matsalolin da ke ciki, duk damuwar da ke ciki, duk rikicin da ke ciki, duk mai da ke ciki, Allah ce ku yi haƙuri, ku dai ku yi haƙuri. Ba kishin al'umma kuka yi ba. Matsalolin da akwai, ku zauna akan sulhu, teburin sulhu, a warware matsalolin a cikin sauƙi, a ci gaba da abin da za a yi. Tsakani da Allah, abin da an kai wallahi ba a kyauta ba. Mun san Peter Obi bai taɓa son mu, kuma Allah ya hodi ko wa ma tukhfi suduruhum akbar. Abinda suke ɓoyewa cikin zukatansu wallahi ya fi girma. Abinda Peter Obi, ƙiyayyar da Peter Obi yake ɓoyewa a cikin zuciya ta wa masu imani, wallahi ta fi girma, ta fi tsanani. Allah ce la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya. Aduwi, Peter Obi maƙiyin Allah ne ko maƙiyin mu ne? Mu ce Muslim Muslim ticket yaudara ce, ko ba haka ba? To amma yanzu ku 'yan adawa, wane shiri kun kai, wane tanadi kun kai wanda za ku iya kayar da Bola Ahmed Tinubu? Kun dai kada mu cikin damarmalo, damarmali, damarmalo aka cewa komi. To muna roƙon Allah shi kawo muna shugabanni na gari. Allah shi kawo muna shugabanni na gari, amma gaskiya kun kasa. Ita gwamnatin Muslim Muslim, mu ba ƙinta muke yi ba. Abinda muke ƙi ga Muslim Muslim ticket, halin da Muslim Muslim ticket ta kaɗa al'umma. Mu ba, jama'a, akwai wanda bai son Muslim Muslim? Ai da an ce maka Muslim Muslim, shugaba musulmi, mataimaki musulmi, muna marhaban. Ko? To amma abinda aka kaɗa al'umma, ba musulunci ya kaɗa al'umma ba. To shi muke damuwa. Nawa muka sayi litar, nawa muka sayi litar mai yanzu? Naira 1385. Su muka sayi lita fa. Kai, jagororin Najeriya, ku buɗe kunnuwanku ku jiya. Wannan open letter ce, open letter ce gare ku. Shi fa talakan Najeriya bai fa damu da satar da kuke yi ba, bai damu da jiragen da kuke saye ba, bai damu da gidajen da kuke ginawa ba. Abinda an damuwa ta yi, ku samu mai hanya mai sauƙi wanda zai rayu. Ya sai shinkafa salun alun, ya sai man fetur salun alun, ya gina gida ne salun alun, ya yi aure salun alun, ba sai ya yi waɗannan rayukan ba cikin ma'ishatan danka. Idan kuka kawo ma 'yan Najeriya sauƙin rayuwa, ku je ku yi duk satar da za ku yi tsakaninku da Ubangijinku na. Amma bai yiwuwa ku hana mu, ku buge mu, ku hana mu da kuka. A zalunce mu, a ce mu ƙi cewa Allah ya isa. Wallahi duk wanda ya zalunce mu, Allah ka isa muna. Allah, duk wanda ya zalunce mu, Allah ka isa muna. Wallahi wannan addu'a ba za mu bari ta ba. Wallahi ita ya kamata mu yi dare da rana. Duk wanda ke da hannu ga zaluncin da ake muna, kowane ne, Allah ka rusa shi, kowane ne. Amma dai shugabannin arewa, ku farka, ku zama ala hazarin.
Tsakani da Allah ba ku kishin al'ummarku. Don haka Allah ta gatar da mu.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, kun ga dai yadda wannan malami ya fito ya fatattaki Peter Obi tare da magoya bayansa haɗe da madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Inda fa malamin ne ya musu wankin babban bargo haɗe da jan kunne, inda ya ce in kunne ya ji, jiki ya tsira, domin kuwa fa babu uban da ya isa ya zaɓi Peter Obi. Cewar shi malamin. Sannan kuma kazalika fa ya ce in ma za a ma ko kuma dai in dai ana ma tunanin Peter Obi zai tsaya a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, to kar ma ya sake ya sa ran zai ci, domin kuwa fa gwara a zaɓi Bola Tinubu ya ci gaba da shekara 8 ɗinsa ya yi ya wuce. Domin kuwa fa shi dama shi Peter Obi babu kalma ta musulunci a bakin shi, shi kuma Bola Tinubu akwai kalma a bakinsa. To don haka fa wannan abu ba zai yiwu ba a ɗauko wani ɗan arniya a ce shi zai zo ya yi mulkin Najeriya. To amma mu koma shekarun baya da suka gabata. Obasanjo ya zo shi ma ya mulki kuma an ji daɗin mulkinsa. Haka zalika ba kaɗai Obasanjo ba, har da dai sauransu irin su Goodluck Ebele Jonathan. To amma me yasa kuma shi wannan malami zai ce ba haka ba? Allahu a'lam. Amma kuma in dai akwai wasu sauran labarai da kuma sauran tsubu da wasu waye-waye, insha Allahu za mu dinga kawo muku su, ku dinga bibiyar mu. Amma da Allah yanzu menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.